Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za a magance matsalan ciwon gaɓoɓi wanda ake cewa arthritis da Turanci. So wacce take fama ko wanda yake fama da wannan matsala, ga wata hanya da za a yi amfani da ita domin a magance ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan mutum yana fama da ciwon gaɓoɓi ko kuma idan kina fama da ciwon gaɓoɓi, yanda zaki shine in kika samu zuman ki mai kyau, zuma zaki nema mai kyau. In kika samu zuman nan naki mai kyau, kullum kafin ki kwanta bacci, kullum kafin mutum ya kwanta bacci zai sha wannan zuman kamar cokali biyu, kamar cokali biyu kowa zai sha, kullum mutum zai sha kamar cokali biyu. Insha Allah inda yana shan zuman nan cokali biyu, cokali biyu, to zai ga ya samu sauƙi a wannan matsalan ta ciwon gaɓoɓi. Ba ma matsalan ciwon gaɓoɓi, matsalolin jiki da yawa, domin zuma kamar yadda ya zo a hadisi yana magance cututtuka 77. Shi zuma kenan yana magance cututtuka 77. So kun ga zuma wani abu ne wanda bai kamata muna wasa da shi ba a zamantakewar mu. Misali, a matsayin ki na mace ya kamata a ce kina amfani da zuma akai-akai domin ya magance miki wasu matsaloli wanda kin san su da kuma waɗanda baki sani ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.